Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine neman yafiya da neman gafara da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa al'ummar jihar Kano ga dukkan wanda ya ɓatawa, tare da shi daga ɓangarensa ya yafewa duk wanda ya ɓata masa. Cewarsa duk wanda ya faɗi wani abu a kansa ya yafe masa. Wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci da bai kamata ta tafi a matsayin abin barkwanci ko abin raha. Dole ne mu ɗauki izina da darasi a cikin maganganun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku, wani bidiyo da ya bayyana na Sadiya Haruna tana bayanin wato wani abu da ya haɗo ta tsakaninta da 'yan fina-finai 'yan uwanta, inda aka ji ta tana zagi, tana cin mutunci ga wasu, tana tuhumar su da wasu ayyuka na albasha, wanda hakan yake ƙara haska mana irin ɓannar da malamai suke ƙara tsoratar da mutane da su kiyaye faɗawa cikin irin wannan ɓanna ta dalilin koyo tarbiyya a mahallin da bai dace su riƙa kwaikwayon wannan tarbiyya ba. Muhimmin abu na uku da za mu gabatar muku shine wato ko a wani bidiyo na Malama Juwairiya inda ta ba da labarin wata ainihin wato mata da ana ganin ta ustaziya, ga hijabi ga niqabi, amma kuma aka same ta da wani laifi mummuna, laifin da ko a jahilai wacce za ta aikata wannan to ba karamar marasa imani bace. Waɗannan abubuwa guda uku su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a yanzu insha Allah ta'ala. To amma gabanin mu shiga cikin shirin, ga faɗakarwa game da gidauniyar mu ta marayu. A da farko muna jinjina tare da godiya gabi da fatan alkhairi ga ɗaukacin waɗanda suke taimakawa a cikin wannan gidauniya, waɗanda suke ba da haɗin kai ga addini, suke aiki da ayoyin Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da suka kwadaitar akan ciyar da maraya da mai ƙaramin ƙarfi. Ba shakka al'umma ta taimaka daidai ƙarfinta. A wancan lokacin mun bayyana muku cewa mun kashe kuɗaɗen da sun haura kimanin miliyan 1. Abin da muka yi na first batch wanda muka tara ɗaukacin mutane kusan mutum 140 muka yi musu rabo na abinci da kuɗaɗe. Da waɗanda kuma muka zo muka zaɓo wasu gidaje tsakanin maza da mata, su ma muka yi musu rabo. Banda kuma waɗanda muke bibiyar su muna kintata, muna yi musu rabo kowace rana, muna iya bakin ƙoƙari wajen zaƙulo marayu da masu ƙaramin ƙarfi muna ainihin tallafa musu. Akwai mata da muka gaya muku za mu biya mata haya, alhamdulillahi mun riga mun biya mata kuɗin haya naira 40,000, sai kuma wacce sai bayan sallah za a biya mata ta haya ɗin. Ba mu da lokacin da za mu kawo muku dukkan bidiyon mutanen da aka tallafa. Kun yi don Allah, mu kuma muna ƙoƙari wajen sauke wannan amana wacce kuka ɗora a wuyan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. A ɗazu wani ɗan uwa ya kira ni inda ya turo mun da hotonsa ta manhajar WhatsApp, yana ɗauke da sanda, ga dukkan alamu ya sami rauni a kafa ko dai ya gurgunce ko kuma yana jiya ne. Ya yi ƙorafi da cewa ya yi hijira ne daga yankin Katsina ya dawo ɓangaren jihar Kano, inda ya kokwanta akan mawuyancin hali da yake ciki, yana buƙatar tallafi daga wannan gidauniya. Na amince cewa za mu tallafa masa domin dama dan irin su aka haɗa wannan gidauniya. Amma kuma na ce dole sai mun yi bincike. Na ɗaya, ya gaya mana gurin da yake, ya ba da lambar waya tashi da lambar wayar mai unguwa na wanda ya suke a wajen, yi magana da mai unguwa. Za mu tura wakilin mu zai je har gurin da yake mu tabbatar da gaskiyar lamarinsa, za mu taimaka masa daga cikin wannan gidauniya. A da zuwa ta baiwar Allah ta tunkare ni gadan gadan, hankalinta a tashi, tana neman a tallafa musu, suna cikin mawuyancin hali. Tana da ainihin wato ko 'ya'ya, ita bazawara ce, amma ita ba ta da marayu a ƙarƙashin ta, ba ta da su. Duk da ke da farko ta nuna mai ita mai marayu ce. Yayin da na mata wa'azi, na kaɗa ta da Allah, na nuna mata girman Allah, na nuna mata hatsarin ƙarya da hatsarin cin haram, na nuna mata ta gaya mun gaskiya tana da marayu ko ba ta da su. Sai ta tabbatar mana cewa akwai marayu a ƙarƙashin su a gidansu, amma na yayarta ne. Sai dai ita ma tana fama da abin da za su ci, suna fama da wato ko halin abin da za su ci. Inda muka yi tattaki muka je har gidansu kuma muka tabbatar da abin da ta faɗa, muka ainihin tallafa musu da abin da za mu tallafa, ko muka yi alƙawarin wannan baiwar Allah dan gudun kada ta faɗa cikin halaka, musamman mun ga cewa ba wata babba ce ba, za a tallafa mata daga wannan gidauniya da ɗan abin da za ta yi jari ta sana'a irin ta mata a cikin gida. Duka wani yana cikin ayyukan da muke yi daga tallafin da kuke sakawa. Muna jinjina ta musamman ga wani ɗan uwa da ya aiko mana da tallafin naira 150,000 daga ƙasar Nijar, wanda yake ɗan Nijar ne mazaunin wato ko ƙasar Libya. Ya sako mana naira 150,000 inda ya ce naira 50,000 ni ya ba kyauta, naira 100,000 kuma a saka a cikin gidauniyar marayu. Haka kuma na ga wani ɗan uwa saka naira 100,000 tsakanin jiya da shekaran jiya, da sauran 'yan uwa da ke saka 1,000, 2,000, Da masu saka 10,000, ɗazuwan ɗan uwa saka mana naira 20,000 ko ta uwa a asusu na Jaiz. Duka waɗanda suke saka wannan tallafi muna gani ko muna musu fatan alkhairi, kuma ina musu albashir wannan amana da suke bamu muna iya bakin ƙwari wajen sadar da ita ga marayu. Yanzu abin da ya rage mana, za mu yi wato ko gangami na rabo kuma ma na musamman na abincin sallah, wanda za mu yi shi insha Allahu ta'ala ko dai a ranar Laraba ko a ranar Alhamis. Wannan shine abu na gaban mafi muhimmanci wanda ya rage mana. Na so a ce kuɗaɗen mu sun yawaita, yawaitar da za mu iya samowa da wasu ɗinkin sallah. To sai dai yanayin mabukatan abinci sun yawa, babu damar da za mu yi irin wancan wanda muka yi waccan shekara ɗin. Da haka ga waɗanda ke son ci gaba da tallafawa cikin wannan asusu suna iya saka cikin asusu na First Bank da asusu na Jaiz Bank. Asusu na First Bank shine Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44. Sai asusu na Jaiz Bank shine 0004323691, shi ma sunansa Abubakar Zubairu. Gaba ɗaya muna wa ɗaukacin masu tallafawa da marayu da masu ƙaramin ƙarfi fata na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya a cikin ladan, ya haɗa fuskokin mu gaba ɗaya a gidan aljannar Firdausi. Ina muku albashir, daga cikin wannan gidauniya insha Allah ta'ala akwai wasu marayu da suke zaune, har da wasu yara da na nuna muku wanda muka hira da iyayensu ba sa zuwa makaranta. Da wannan asusu za a ɗauki nauyin ɗinka musu uniform, za a biya musu kuɗin makaranta, waɗanda kuma za a ci gaba da tallafa musu kamar da muka wancan shekara ɗin tsawon wani lokaci a bayan sallah. Muna muku fatan alkhairi, muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ka taimake mu wajen sauke wannan amana mai girma wacce al'umma ta dora a wuyanmu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda yake neman yafiya, ina mai yafiwa kowa abin da ya san ya aikata masa.
Wa'adina ya zo na mulkin jihar Kano, ina yi muku bankwana kuma ina yi muku fatan alheri, kuma waɗanda muka ɓata dama babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya. To ni na yafi duk abin da wani ya faɗa game da ni, na yafi kowane iri. Ni ma kuma yana roƙo a yafe mu.
To yan uwa, kamar da kuka saurara, wannan shine dattako kuma wannan ita ce nagarta, kuma irin wannan shi ake so a matsayin shugaba. Ga dukkan alamu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama mulkin sa lafiya, kuma muna fata Allah ya sa wanda zai karɓa a bayansa shi ma ya lafiya ya gama lafiya. Me yasa ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wannan? Wannan kaɗan ne daga cikin sufofi na gari da ya kamata shugaba ya siffanta da su. Bai nuna tashin hankalinsa ko damuwarsa dan zai sauka ba, a'a, yana fara'a, yana mai neman yafiyar al'umma. Shi ma kuma abin da aka yi masa yafi. Kowa sai irin tatabar da aka yi tsakaninsa da gwamnati mai jiran gado, gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Kowa riga san sabaninsa da Kwankwaso. Ya kyauta ku a ce sun nemi yafiya tsakaninsu da juna a zahiri da kuma baɗini. Muna fatan wani sulhu ya biyo ba tsakaninsu ta ƙarƙashin ƙasa. Sai kuma al'ummar jihar Kano. Ba shakka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki. Ina mai tabbatar mana wannan magana duk mai kallo na ya rubuta ya kwacin ya ajiye wannan magana da nake faɗi. Lokaci zai zo za a faɗi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya hau sawun manyan jajirtaccen gwamnoni waɗanda suka gina suka raya birnin Kano. Gadoji da tituna manya-manya an raya birni kai ka ce a ƙasa mai tsarki. Wannan ya nuna irin nagarta ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai kashi. Duk ɗan adam tara yake bai cika goma. Wallahi duk wanda zai korafi a wannan gwamnatin ba ya wuce ɗayan biyu, ko dai wanda yake ganin ba a yi masa daidai ba, dakta ya nema yafiya yanzu, ko kuma wanda yake zargin an zalunce shi alhalin ba a zalunce shi ba. Amma alkhairi kam gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shuka alkhairi. Muna fata gwamnati mai zuwa wacce za ta biyo baya ta ɗora sama ma da yanda yi. Wannan shine fata na gari da muke wa shugaba Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A muhimmin abu na biyu da zamu gabatar muku jawabin Sadiya Haruna, inda ta fito ta caccaki yan fina-finai yan uwanta, ta tuhumi wani dan fim da cewa ya neme ta da lalata. Menene ya zafi haka?
Wai har da akwai wani mai magana a ciki, wai 'yan Kannywood su nisanta kansu da ni. Oh my God, wa ya gan annoba? So idan baka sani ba, kai mai magana, zan iya in ciyar da kai, in ciyar da iyalinka, saboda ni da kake kallo na, da kuɗi na na shiga Kannywood, na ga abun ba riba na fita. Akwai waɗanda suka cuce ni, ba na habaici, irin su Alasan Kwalle, Lawan Sa'idu Washasha, Aminu da Gash da dai sauransu. In ƙarya ne ku fito ku ce ba haka ba. Da kuɗi na na shiga masana'antar Kannywood, na gan abun ba riba ne na fita na koma harkokina na social media. Alasan Kwalle, ka fita a kwayan idona, kar in kara ji ka ce wani abu a kaina, kar in kuma ji wallahi. Haɗuwa na ni da kai a Maiduguri shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, wani iskanci ne baka nuna mu in kwanta da kai ba naki.
Ina aikin NGO. Wato kai kana son kuɗi, ka bar fim ɗina ka je za ka yi aiki da 'yan NGO. Yanzu ina 'yan NGO sun baka kuɗin, ina suke? Ka kira ni karuwa? Ka gaya min inda ake ci na. Ka ce min 'yar wuta? Ubanka ne ke ba da mukullin aljanna a shiga? Ka fita kwayan idona, in ba haka ba sai na tona maka asiri 'yan matan da kake ci. Musbahu M Ahmed, ni zan iya in ba da tarihin iskancin ka up to Z.
Duka irin wannan shiriri ta ce ba ta da wani hurumi, ba ta da ta alfarma da za mu tsaya mu yi magana a kanta. Sai dai kuma abin da nake faɗi shine kullum akwai ramin da muke nuna mutane mai zurfi wanda yake gaban su a gidaddajin su a cikin akwatin talabijin ɗinsu. Ba ma sukar wani mutum da yana fi mace dan wuta ne ko kafiri. To amma kuma muna kalubalantar su ne akan ɓannar da suke yaɗawa da sunan nishaɗantarwa, wani abun ma su ce wai faɗakarwa suke. Amma abin da suke shirya na fina-finai akwai lalata tarbiyyar samari da 'yan mata a ciki. Domin wanda tsakanin su irin wannan tuhumar ta yawaita, kuma ba wai ɗaya ba ba biyu ba, ba shakka akwai kamar wuya a ce wato ko su zama masu ba da tarbiyya. Har gashi tuhumar ta kai ga manyan cikin su, ana musu irin wannan tuhuma tsakanin junan su. To kenan tarbiyya ana koya ne a makarantu na islamiyya, a cikin Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai can wanda ya ce da a riƙa fitar da zakka ana gina masallatai ko makarantun islamiyya gwanda a gina Kannywood ko a gina wajen fina-finai yafi, ba shakka wannan ya halaka idan mai tuba da kalamansa ba na ce ya fita daga musulunci da wannan furuci din, sai dai ya ƙara jaddada musulunci, domin irin wannan kalmar Allahumma illa mu ce ya faɗa bisa jahilci ba za a kafarta shi ba. Muna roƙon Allah ya yafe musu ya kuma shiryar da su. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar mu na uku da za mu gabatar kuma na ƙarshe, jawabin malama Juwairiya inda ta ba da labarin wata mata da ake ganin ta lambe-lambe ce wuta kaikai. Ustaziya, amma kuma ta iya cire kuɗi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 dan ta cutar da abokiyar zamanta. Menene ya faru? Bar mu saurara daga bakin malama Juwairiya.
Na san wacce ta gaya mu, ta ce dabo da ustazancin uwar gidanta, ustazancin uwar gidanta. Ta ce wallahi wallahi in aka ce zaki sa mata yatsa a baki ba za ki yadda ba. Sun yi girman Turai, mijinta ya rasu, suka dawo Najeriya, ba saba irin wannan biye bokayen ba. Miji ya aure ta, bayan ya aure ta ana zaune, ran da ya auro ta ce ita abin da ta tuna shine ran da aka kawo ta ta da ta mene kike so a dafa miki ci kaza kaza, ta ce an tana son alale, tun ta dawo Najeriya tana son alale irin na ganyen nan. Ake ta ce ta san dai tun da ta ci alalen ganye, duk ran da miji ya zo in dai ya sa kafa akan gadonta, to idan jini ya ballo wallahi sai kun ji tsoro, yana sauka na cire jini zai tsaya. Sai da aka yi shekara 2 ana haka, da Allah ya tashi tona mata asiri da niƙabi da socks da komai da komai da ke sani. Sai akwai kanwar wannan amaryan da aka yi, ita kanwar tana da wata yarinya, ita ma kun san a matan ma akwai masu biye-biyen bokai, yan ma sai ta ganta, to kinga kanwar ne ita, yar ma ba san su ba. Ta je gidan bokan ranan, sai ta ga ita wannan matan ta zo ta daga niƙabi ta ganta. Bayan ta tafi sai ta ce masa, ah, wannan ba hajiya wacce ba? Ta ce ma malama ba malama wacce ba ne? Sai ce eh ita ne. Sai ce ah, ita ne fa kishiyar yar mun nan. Sai ce yayi dariya, kin san dama bokaye ba su da sirri, ba su da shi, yawa haka kike ga lala ba su da sirri. Sai ce mata ba ke ne? Sai ce ni ne na yi aikin ai, yar uwarku na ta jini ko? Ya kwashe da dariya. Wallahi wallahi ya ce miliyan 10 ta bashi, miliyan 10, 10 miliyan naira. Ya ce an samo jaki, aka aske gashin jakin, aka binne jakin da rai da shi aka yi. Ta ce to gaskiya malam yarmu ne ka karya. Ya ce ai sai an bani abin da aka bayar, miliyan 10. Ce tabbi jan. Sai ce to wallahi za mu je mu ta roƙon Allah mu ga. Sai ya ce mata ku je ku yi tabin hanyar kaya, ita ta bi hanyar titi ai. Hanyar kaya shine hanyar Allah, hanyar titi shine na bokaye.
To in wa duk da yake irin wannan labarin, duk wanda ya ji kuɗin da aka ambata da nauyin su naira miliyan 10, abu ne mai kamar wuya mace ta iya fidda wannan kuɗin. Duk kuma macen da take da yawan kuɗin da za ta iya fidda miliyan 10, ko kuma take auren mutum wanda za ta iya samun waɗannan kuɗaɗen daga wajen shi wannan mutumin, ba shakka in har ta iya ɗauka wannan kuɗi ta ba da kawai don a cutar da wata, to babu shakka ta yi asara, ba ƙaramar asara ba. Mun san cewa wani lokacin a labari akan ƙara gishiri, ba wai daga malama daga wacce ta bata labarin, ba wai zargin ta muke ba. To amma wani lokacin akan samu ɗan gyare-gyare a cikin labari. Amma miliyan kuɗi 10 ba kuɗi ba ne kankani. Wani irin boka ne wannan a saboda kishiya zai karɓi miliyan 10? Duk da yake kuɗi kana jin su ne a baki, a wajen masu su ƙananan kuɗi ne. To irin wannan abin kaɗan ne daga abubuwan da ake gaya wa mata su kiyayi sai da lahirar su domin duniya. Yanzu macen da ta yi wannan, ina musuluncin ta yake? Arniya ce. Ina gaya wa duk macen da za ta je wajen boka, ina ƙara maimaitawa, idan ta ga Kirista ko Bayahudiya kar ta ci mata arniya, domin yar uwarta ce.
Idan alkiyama ta shiga, ta sa ran shiga aljanna, sai dai in ta uwarta ce ko ta ubanta. Wutar jahannama kwa dama makomar ta ce. In kana neman yar wuta tun a duniya, nuna mai zuwa wajen boka, mace ce ko namiji. Duk mai zuwa wajen boka dan wuta ne tun a nan duniya. Kai co Allah ka tsare mana imanin mu, ka kiyashe mu tabewa duniya da lahira. Babu shakka masihirta sun cutar da mutane. Yanzu wannan bokan da ya wannan abin, an ya ce sai an bashi 10,000,000 sannan zai karya. A bashi miliyan 10 sannan ya karya. Idan ba haka ba za a bar abin. Ƙarshe aka ce an bashi da Allah ko wani abu makamancin wannan. Ina hukuma take? Idan ya gagare su, ya gagari hukuma ne, me yasa ba za a gurfanar da shi a kotu ba, hukuma ta hukunta shi akan abin da ya aikata? Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.